Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 29. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kama shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Abba na falonsa tare da Baffa, wanda shigowarsa falon kenan. Bayan sun gaisa, Baffa ya ce, "Mun yi waya da kaka kuma ban fahimci bayanin da take min ɗazu ba." Abba ya ce, "Bayanin me kenan?" Baffa ya ce, "Na tafiyar Hidaya makaranta, me yake faruwa?" Abba ya ce, "Eh, kawai dai na yanke cewa ba za ta yi boarding ba, ta yi dai ba za ta je boarding ɗin ba kuma." Baffa ya ce, "Ko saboda me?" Abba ya ce, "Kawai dai ina ga hakan ya fi, ba inda za ta je." Baffa ya ce, "Amma kana tunanin za a iya shawo kan kaka ne akan haka? Ina nufin ita kaka." Abba ya ce, "To zancen gaskiya shine ba zan iya biya mata kuɗin Nigerian Turkish ba, dai ɗin ma bayan za ta fara ba." Kallonsa kawai Baffa ke yi, bai ce komai ba. Shirin na shirin wucewa Zaria da safen kaka ta shigo ɗakinsa ko sallama babu. Ta madubi yake kallonta yana jiran jin me ta shigo da shi. Ta ce, "Shirin, kaga dai an yi walƙiya mun gano mahaifinka ko? To ga dai irin zuciyarsa yau Allah ya bayyana mana. Ashe dama ba san Allah da Annabi yake wa yarinyar nan Hidaya ba, ka ji wai ba shi da kuɗin da zai kai ta makarantar kwana da goban arzikin da Allah ya hore masa. A taƙaice dai ya ce babu makarantar da za ta je." Shirin ya juyo yana kallonta da mamaki, ta ce, "Wallahi kuwa ina jin faɗa suka yi kace-kace da Rakiya akan hakan dan na garanta ɓaci. Ni dai na kira Umaru ya taho, na san kuma yana hanya yanzu, babu ruwana da biyo Amadu, ni tashin hankali makota na jin mu." Shirin ya ce, "Yaushe aban ya faɗa haka?" Kaka ta ce, "Yau ɗin nan wallahi, bala'in da ya tashi da shi kenan. Ni ko na ce anya lafiya kuwa, dan na ga shi ya ba da kuɗi aka yi ta siyayyar zuwa makarantar. Ni ban masa baki ba balle a ce baki na yadda baki na ya tashi a yau. To me ke faruwa? Ko da yake dama ai yana da bakin hali." Tana faɗin haka ta fita ɗakin. Shirin ya bi ta da ido. Kaka na fitowa ta haɗu da Baffa Amin falo ya fito a falon Abba. Kaka ta ce, "Ka ji tsiyar ku ai, Ahmad ya kira ka ko ni? Shiga kai ya giggila maka ƙarya ko kuwa neman fitina ta kake?" Baffa ya ce, "Shigowa ta kenan fa baba." Kujera ya zauna ya gaishe ta, ta amsa tana daga tsaye ta ce, "To ba mu san me Amadu ke ciki ba yau dai." Baffa ya ce, "A'a, ba fa wani abu ba ne haka. Kawai makarantar je ka dawo za a sa ta insha Allah, babu zancen makarantar kwana." Da ƙarfi kaka ta ce, "Ba mu yarda ba, tunda har babu wanda ya matsi bakinsa da farko ya ce zai kai ta boarding, to bai isa ya juya mu kamar waina ba yanzu, ko dan ya ga ba ta da kowa sai Allah sai shi sai ni." Sai kuma ta fashe da kuka sosai, ta zauna tana hukunci haɓar zaninta. Baffa ya ce, "Haba baba, yanzu me abin kuka a nan kuma? Dama ba abin da zai iya zai ɗaukar wa kansa ba. Yanzu wannan makarantar kika san nawa ne? Ya kai miliyan 1 fa." Kaka ta ce, "Babu ruwana da wannan, me kuma wata miliyan 1 da yanzu ina ihu zan gan shi a gabana? Da can bai san ko nawa bane ya furta da zai kai ta. To wallahi sai dai kai ka biya, idan ba haka ba in tattara yana yana je duk inda Allah ya nufa, dan ni ba ƙaramar mutum ba ce, ba za a kunyata ni a gaban 'yar yarinya ba an ce mata makarantar kwana za a kai ta." Baffa ya shiru yana kallon ta, ya ma kasa cewa komai. Miƙewa ta yi tana matsar kwalla ta wuce ɗakin ta tana cewa, "Ba da ni ba wallahi." Shirin ne ya shigo falo bayan tafiyar kaka, ya gaida baffan nasa. Baffa ya ce, "Je ka ka kira min barista Rahina." Ya amsa masa sannan ya nufi ɓangaren mami. Da sallama ya shiga falon, ganin tana waya ta jira har ta gama sannan ya ce, "Na kwana?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Bana magana a falo." Mami ta ce, "Okay. Amma ka san akan me yake kira na, ko kuma abanka ya canje shawarar za ka yi da boarding?" Ya girgiza kai ya ce, "Ban sani ba gaskiya, amma dai zan yi ƙoƙari na magana da shi yanzu." Mami ta miƙe ta ɗau hijabinta, sai dai da ta fita ya bi bayanta. Zaunawa ta yi a falon suka gaisa da Babba. Babba ya ce, Ke kika sanar ma kaka yadda kuka yi da barista ɗazu? Mami ta ce, eh, ni na sanar mata. Baffa ya ce, amma me yasa kika yi haka, Raina? Kin san yadda take abubuwanta. Sannan dan barista ya ce wannan yarinyar ba za ta makarantar kwana ba, ni ban ga wani abin ta da hankali ba. Ga makarantu nan dai iri-iri, tunda kika ga ya ce ba za ta je ba, to kin san ba zai yi ba ne don ya cuce ta ko? Me yasa baki yi consider da haka ba? Mami ta girgiza kai ta ce, amma ya san da commitment ɗin, ya ba da kuɗi mai yawan gaske aka yi mata siyayya, sannan tun last week ya yi niyyar tura min kuɗin school fees ɗin nata, na dakatar da shi na ce ya bari sai wannan satin. Me yasa a awanni kaɗan zai ce ba haka ba? Me yasa? Amma abin da ya fi ban mamaki, na nuna masa cewa idan kuɗin ne damuwa ya bari, ni zan dinga biyan kuɗin da kaina, amma ya nuna min shi ba haka ba. Gaskiya dai abin ya bani mamaki. Amma barista ya buɗe baki ya ce makarantar ma ba za ta je ba kwata-kwata har dai ɗin ma. Baffa ya ce, yanzu dai ni duk ba wannan ba, ku bar maganar boarding, a tafi gobe Monday a yi mata registration ko a makarantar su Khadija ne, ki bar batun kaka kawai. Muryar kaka suka ji ta ce, algungumi, to daga kayar Amadin idan ban kora ku ba ku bar mana gida, ku ce ba ni ba ce, tun kuna yara dama kuka iya munafurci da tsegumi. Banda rashin tsoron Allah, dan me zaka ce a fita batun uwarka? Wato gani talalliya ko? Kawai dan mahaifinku ya mutu ya bar ni a cikin ku sai in zama bola, ku yi ta cin dunduniya ta, kuna munafurta ta, kuna wulaƙanta ni. Sai kuma ta fashe da matsanancin kuka sosai, ta zauna ta riƙe kai. Baffa ya ce, subhanallah, me ya haka kaka? To shikenan, in dai boarding ne za a biya mata, idan Allah ya yarda yau za ta tafi. Kaka ta miƙe tana share guntun ƙwallarta ta ce, da dai yafi, dan ni ban gaji abin kunya ba. Da wani idan zan kalli Didaya in ce an fasa kai ta boarding? Daga haka ta wuce ɗakin ta. Mami ta ce, ni matsala ta yanzu shine kawai barista ya amince ta tafi makarantar, ko ni zan ɗau responsibility ɗin komai, wallahi Allah zai wure insha Allah. Baffa dai bai ce mata komai ba da farko, kasa cewa komai Shirim yayi, ganin kallon da abbansa ke mishi kamar ya san abin da ya kawo shi falon nashi. Abu ya ce, na ce ina jin ka kayi shiru, ina wani abu mai amfani. Ya gasa da murya ya ce, Abba, me yasa ka ce Hidaya ba za ta je boarding ba kuma? Na yi tunanin. Abu ya miƙe dakatar da shi tare da ya ce, haka ne ra'ayi, sannan waye kai da zaka shiga cikin lamarina? Shirim ya girgiza kai ya ce, ka yi haƙuri. Abba ya ce, tashi ka fita. Miƙewa ya fita falon, babu kowa a main falo ɗin. Baffa ya shiga ɗakin kaka ya ƙara bata haƙuri, ya tabbatar sai da ya tabbatar ta haƙura. Mami kuma ta koma ɓangaren ta fat ɗin mami. Shirim ya tafi ya buɗe ƙofar falon ya shiga. Zaune ya same ta a falo gaba ɗaya ta cikin damuwa. Shirim ya zauna, bayan 'yan sakanni ya ce, ya ce baya son ya saurare ni ma. Mami ta ce, karka damu Shirim, na ce Baffa ya yi masa magana ya ba da izinin tafiyar nata kawai, izini, ni zan ba da kuɗin makarantar. Shirim ya ce, to shikenan, Allah ya sa ka ne mafi alkhairi. Mami ta ce, amin. Buɗe ƙofar falon aka yi, Junaid ya shigo da sallama sau biyu yana kallon Shirim da ke zaune, ya gaida maminsa ya daidai suka gaisa da Shirim ɗin. Junaid ya zauna ya ce, ake ciki yanzu mami? Mami ta ce, ban sani ba, dakto nake jira jiya ake ciki. Miƙewa Shirim ya nufi ƙofa ya fita daga falon, ido huɗu suka yi da momi da ta fito daga kicin. Da mamaki take kallon sa ya karasa inda take yana tafiya a hankali. Momi na kikifta ido ta ce, daga ina na ga ka fito Shirim? Ya ce, kaka ce ta aike ni. Ta wani ɗaure fuska za ta yi magana sai ga Baffa ya fito. Murmushi ta ce, a ashe dakta na gidan nan, sannu da zuwa. Baffa ya ce, yanzu yauwa, sannu. Shirim, yi min kiran Rahina. Shirim ya dan kalli momi da ke ta murmushi ya juya zuwa ɓangaren mami. Ba ɗau lokaci ba suka fito tare. Baffa na tsaye ce, ki turo min account details ɗinki zuwa anjima sai ku kai ta makarantar. Mami ta ce, no, wannan ba aikin ka ba ne dokta, kar ka damu, insha Allah ba zai gagara ba, zan biya komai. Baffa ce, na ce ki turo min da account details. Bai jira cewar ta ba ya wuce falon ɗan uwansa. Momi na kallon mami ta ce, mun tashi lafiya hajiya? Mami ta ce, lafiya yara.
Bata jira cewar Momi ba ta yi wucewarta. Momi ta bi ta da wani kallo tana wani murmushi. Shiraim na kula da kallon da mahaifiyar tasa ke yi ma Mami. Tana juyowa kansa ya juya da sauri ya nufi ƙofar fita a falon. Ko da Baffa ya shiga gun Abba domin sanar masa shi zai biya kuɗin makarantar Hidaya kamar yadda kaka ta umarce shi. Abba ya ce, to babu ruwana a kan lamarin yarinyar daga yanzu, ni dai na ɗauki hannuna. Baffa ya miƙe ya ce, wani irin shashanci ne wannan? Dama wani ya kawo maka ita da zaka ce ka cire hannunka a lamarinta, ko wani abu ne ya faru da kai ne Ahmad? Abba da ya ce bai ce masa komai ba, hakan ya sa ya juya ya fita daga falon. Ƙarfe 2 na rana Mami ta sa mai gadi ya gama shirya kayan Hidaya da Farida a bayan motarta. Duk da kaka na tsaye a bayan boot ɗin. Yafe da katon gyalanta, wai bata yarda da mai gadin ba, kar ya ramu wani abin ya ɓoye. Mami ta fito cikin gidan, tana isowa gun motar kaka ta ce, kin ga Rakiya, ki sa ran ki saki ranki, na ga kamar kin samu kanki damuwa, kada ki wani cuci zuciyarki a banza saboda Amadu. Ya je kawai mu bar sa da halinsa, ni dai tunda ba shi kaɗai na haifa ba ai da sauƙi. Mami ta murmushin ƙarfin hali ta ce, to za mu je da Hidaya ta yi masa sallama yanzu. Kaka ta ce, a kan me? Shi ya biya mata kuɗin makarantar da za ta yi masa sallama? Ko kuwa akwai abin da ta haɗa da shi banda tsinto ta da yayi? Aikin ga ya san fushi nake da shi, amma har yanzu bai shigo ya ce min cikanki ba. To don me za ki kai masa yarinya? Ga zuciyarsa mun fara sani, ya je ya cuce ta a banza. Mami ta ce, a kaka, gwara dai a sallame shi. Kaka ta rungume hannunta ta ce, to ni dai ba ruwana. Mami ba ta ce komai ba, ta sa Hidaya ta sauko daga cikin motar don har sun shiga da Farida. Tana riƙe da hannunta suka koma cikin gidan. Da sallama ta shiga falon Abba, ba ta same shi a falon ba, yana can cikin ɗaki. Momi ce ta fara fitowa riƙe da hularsa, alamar dai zabar masa hular da zai sa take. Tana kallon su daga sama har ƙasa ta ce, aka yi? Mami bata tanka mata ba, ta nemi go ta zauna, Hidaya ta tsaya kusa da ita. Momi ta wani taɓa baki ta juya ta koma ɗakin. Ba wani ɗau lokaci ba Abba ya fito, Mami ta miƙe ganin sa, sallama Hidaya ta zo yi maka ta ce, za mu wuce yanzu. Yana gyara karin hularsa taƙaice ya ce, ok, ya yi kyau, very good. Mami bata kuma ce masa komai ba, Hidaya na kallonsa ta ce, Abba, me yasa ba za ka bi mu ba? Mami ta kama nan ta suka nufi ƙofa, Momi da ke tsaye bakin ƙofar ɗakin ta ce, to Allah ya kiyaye ya tsare. Hidaya, Allah ya ba da abin da aka je nema. Mami ta yi ficewarta ta rufe ƙofar. Bayan mota Hidaya ta shiga tana kallon kaka da ke zaune, Farida kuma na gaba. Mami ta shiga driver seat ta tada motar suka bar gidan ta kama hanya zuwa Rigacikun. Suna hawa babban titi kaka ta ce, to ke Rakiya, kin ga ya dace wannan yarinyar ta tafi bata je ta sallami kawunta ba? Mami ta ce, wai Farida? Kaka ta ce, eh mana. Mami ta ce, a'a, sun yi waya, kaka ya ce ta wuce kawai. Kaka ta ce, to kin ga da kyau haka ai, shi kuma Amadu Allah ya shirye shi, dama ni dan kar zuciya ta ɗebe ni in je in yi mugun alkaba'i a kansa kawai. Ki sauke ni a gidan Umaru idan muna dawowa. Mami ta ce, a'a, ba za a yaka ba kaka, ki haƙuri. Kaka ta ce, wallahi ba zan koma gidan ba. Ce miki na yi gidan ubana ne, dama ba saboda Hidayar nake zaune da ke ba. Iyaka duk ranar da za ki je duba ta a makaranta ki taho mu tafi tare, ko kuma idan na ga hanya ni kaɗai ma zan dinga zuwa abuna kullum. Mami bata kuma cewa komai ba suka isa makarantar. A nan ƙofar makarantar suka tadda Junaid yana jiran su. A ranar aka yi enrolling ɗin Hidaya a Nigerian Turkish, aka saka ta JSS2 har hostel ɗinsu kaka da mami suka shiga, kasancewar hostel ɗin ma sama na sama, classes ɗinsu kuma na ƙasa. Mami dai da ta ga kaka za ta zabga shiriri ta sai ta yi saurin dakatar da ita ta kwaɓa mata. A haka suka bar makarantar wajejen la'asar, kaka har da kwallarta wai an raba ta da Hidaya. Duk yadda mami ta so ta sa kaka ta yi shiru su koma gida tare, amma ta ƙi amincewa, ita dai a ɗauke ta a kai ta gidan ɗan albarka Umaru. Mami ta faki a parking space ta sauka, ganin babu motar Abba ta gane ya fita gidan kenan.
Ciki ta shiga ta tadda Momi zaune a falo da Hajiya Sadiya da Hajiya Baturiya. Ga abinci iri-iri an baza a falon, sai shiwa suke ana hira kamar wanda aka yi ma bishara da gidan aljanna. Mami ta musu sannu amma babu wanda ya tanka cikinsu, ta wuce ɓangarenta. Ga mamakinta a buɗe ta ga falon nata bayan ta rufe da za ta fita ɗazu. Duk gidan ta san barista kaɗai ke da spare key ɗin ɓangaren nata. Ta dai shiga ciki tana bin falon da kallo, farar takarda ta gani a saman kujera a dinki. Ta ɗaukar takardar tana jujjuyawa, can ta warware takardar tana duba rubutun da ke ciki. Cewa kuna dai ji, kaka ta koma gidan ɗanta Umaru. Yaya za su kasance ita da babarsu da tunda ita ma ba ƙaunarta take yi ba? Wane irin zama kuke ganin mami za ta yi a gidan tunda yanzu momi ta ƙwace ragamar gidan? Sannan kuma wace takarda ta ɗauka? Me aka rubuta a jiki? Menene hasashen ku? Duka-duka sai mun haɗu a labari na gaba. Muna jiran jin ra'ayoyinku domin ɗora labarin Hidaya na marubuciya Khaleesat Haiydar, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.